A wani yunƙuri na rage haɗarin ambaliya da kare muhalli, gwamnatin jihar Jigawa ta raba kayan aiki iri-iri ga ƙungiyoyin al'umma da ke aikin tsaftace hanyoyin ruwa a faɗin jihar. Da yake ƙaddamar da shirin a Auyo, Gwamna Malam Umar Namadi ya ce matakin ya nuna ƙudurin gwamnatinsa na kare rayuka da dukiyoyin al'umma daga illolin ambaliya.
Haɗin kai ake samun nasara.
Ƙoramu da hanyoyin ruwa su ne ginshiƙin rayuwar dubban al'umma. Don haka wajibi ne mu haɗa kai wajen kare su domin rage haɗarin ambaliya da tabbatar da ci gaban tattalin arziki. Gwamnan ya bayyana cewa matsalolin ciyawar ruwa, toshewar magudanan ruwa da taruwar laka na daga cikin manyan abubuwan da ke haddasa ambaliya da lalacewar gonaki a yankunan da ke kusa da koguna. Ya ce gwamnatin jihar ta sayo sabbin injiniyoyin tona hanyoyin ruwa guda biyu ta hannun shirin ACReSAL, wanda ya ƙara yawan irin waɗannan injina da jihar ke da su har zuwa guda huɗu. A cewar gwamnan, idan aka haɗa da wasu injina guda biyu da hukumar raya kogunan Haɗeja Jama'are ta bayar, jihar yanzu tana da injina shida da ake amfani da su wajen share hanyoyin ruwa da cire ciyawar ruwa, wato kacalla. Ya ƙara da cewa an riga an share sama da kilomita 180 na hanyoyin ruwa a faɗin jihar. Da waɗannan sabbin injina da kuma haɗin kan al'umma, muna sa ran rage haɗarin ambaliya tare da inganta kwararar ruwa a yankunan da abin ya fi shafa. Kayayyakin da aka raba sun haɗa da buhuna guda 1,000, kwale-kwale guda 25, lauje guda 1,000, adda 500, shebur 500, kwandunan ɗaukar kaya 500, takalman kariya 300, gatari 200 da sauran kayayyakin aiki. Gwamnan kuma ya yaba wa ƙungiyoyin da suka ci gajiyar shirin bisa gudunmawar da suke bayarwa wajen kare muhalli, tare da buƙatar su yi amfani da kayan yadda ya kamata. A nasa ɓangaren, kwamishinan raya muhalli Dr. Nura Kazaure ya jinjina wa Gwamna Malam Umar Namadi wajen ƙoƙarin tallafawa mutanen jihar Jigawa a kowane fanni. Yana mai cewa hakan zai taimaka matuƙa wajen kiyaye barazanar ambaliyar ruwan da ke addabar yankunan.
Climate change, I express our appreciation to His Excellency.
Wannan shiri na daga cikin matakan da gwamnatin jihar Jigawa ke ɗauka domin ƙarfafa kariyar muhalli, rage haɗarin ambaliya da kuma bunƙasa shigar al'umma cikin ayyukan raya ƙasa. Daga ƙaramar hukumar Auyo a jihar Jigawa, Ali Rabiu Ali a labaran Muhasa.